Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sannan muna nan dai akan ci gaba da bayanin nan ko kuma tambayan nan da mai tambaya mai ya mana akan matsaloli na buɗewar gaban mace da kuma yadda za a magance. So mun yi bayani kaɗan daga ciki, duk da akwai tambayar da muka manta ba mu amsa ma, shine shin ya tambaya istimna'i na sa gaban mace ya buɗe, ma'ana mace ta gamsar da kanta. E, ƙwarai da gaske istimna'i na sabbaba, yana ɗaya daga cikin manyan larurori da yake sa gaban mace ya buɗe. To a wannan bidiyon, insha Allah rabi, muna so mu yi magana mataki yadda ake ɗaukan mataki na magance buɗewan matsala na gaban mace. Ma'ana uwar gida za ta iya ɗaukan mataki cikin hanya mafi sauƙi domin ta magance wannan matsalar da yake damunta. So idan har kina fama da buɗewan mace gaba na mace, gabanki ya saki ko da na shekaru ne, abu na farko, ki kula da tsarki da ruwan ɗumi ko da yaushe. Ki ƙauracewa amfani da ruwan sanyi tun daga sha, tun daga wanka, tun daga tsarki. Wannan abu uku, duk wacce bata kula da wannan ba, to za ta samu kanta a cikin wannan yanayi da muka yi bayani. Abu na biyu, ki kula da amfani da lalle, tun daga yin shi dungulmi kamar yadda mata suke yin shi, ki yi shi a tafin hannu haka ya ja, ki yi shi, domin daga cikin amfaninsa zai zuƙo duk wasu ƙwayoyin cututtuka da suke sabbabawa, zai zuƙe su, sannan zai shiga jikinki, sannan zai matse ki, sannan zai ƙara jijiyoyi ƙarfi, ya magance matsalolin da ke samun jijiyoyi na tsufa. In ba ku manta ba, iyaye na baya za ku ga sun yi lalle hannan da ake kiran shi dungulmi. Akwai wani kwaroron dogon abu da ake sawa ake lalle, yanzu babu. To wannan ku je ku tambayi kakanninku sirrin shi. Sirrin dungulmi da za a sa shi iya nan, akwai karatu da yawa a cikinsa. Mace diyan da mijinta ya kai da tsayi, za ta ɗauke shi, sannan kuma za ta gamsar da shi yadda ya kamata, kuma za ta tsuke. Kaɗan daga ciki, amma ku je ku tambayi kakanninku, kun san ku 'yan zamani. Sannan daga ciki hanyar da za ki magance wannan, ko da na shekaru ne, in kika kula da wannan abu. Na ƙarshe, fomular da zan baku shine ga fomulan nan na ƙarshe, amma ku tambayi iyayenmu 'yan Maiduguri ne, kar ku ce ina helin ɗin saboda ni ɗan Maiduguri ne. Ku tambaye su fomular ta ƙarshe, za su gaya muku sirrin. Shi yasa ake cewa sun mallake maza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ba mallaka ba ne, gyaran jiki ne. Ma'ana shine turaren wuta, a sa shi mace ko da yaushe ta ringa gashi, musamman in ta haihu. Ba mace ki zauna ba turare, ba ƙamshi, ba lalle, ko ina na zarni, sai ki ce shegiya ta mallake miki miji. Wallahi mata, idan kika gyara wannan, za ki zama malamar kanki a cikin gidanki. Wannan fa'ida guda uku game da magani ne na lalacewar gaban mace. Idan kuma ya kai wani mataki ya sabbaba akwai infection da duk wasu sauran matsaloli, to ki tuntuɓe mu, za mu aika miki magani duk inda kike. Akwai wanda za ka ji gabanta na wari malam kamar mushe, in ta buɗe ba maganan asada ake ba, ɗakin ma bai zaunuwa. Don Allah ki gyara, ki gyara. Sai ki ce wai ta sa miki jaba. Ba jaba ne ba, rashin tsafta ne, rashin gyara, domin wani guri ne da yake ɗauke da wasu nau'i nau'in ruwa da jini da Allah subhanahu wata'ala ya tsara shi a haka. Ba wani maganan ta yi miki asiri, ki kula da wannan. To wannan topic ne mai amfani, iyayena mata, wannan naku ne. In namiji ya ji bai fiye kawai banda maza a ciki, sai dai kawai don ya sami experience, in matarsa tana da fama to ya sa mata ta ji. Amma wannan gyara ne na ɗaka.
Ku kula da wayannan insha Allahu rabbi, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. A sannan ga masu buƙatar magungunan musari, magungunan da muka sa tallansu da duk gidan TV su Hausa Bakwai da sauransu duka, duk inda kuke za mu iya ba ku sari cikin rahusa, kuma ku taimaki al'umma a wajen. Za ma ku iya zama agent ɗinmu a inda kuke insha Allahu rabbi. Amma wannan matsalar ina maganan mata ne, su mai da hankali a kanta, kuma fa'ida ce mai matuƙar. Ko bayan na mutu sai kun mun addu'a.